Wanda ya isa da wanda bai isa ba, kowane ƙazami ma zai iya kafa kyamara ya ce Yahaya Masussuka kafiri ne, zindiki ne. Bayan na san darajar iyayena, na san jin daɗin duniya, ina da wadatar da in ne niyya zan je in shige gidana in ci abin da nake so, in sha abin da nake so, ba ka ƙara ganin bidiyo na ma balle ka zage ni. Kuma ka tabbatar a wannan da'awai sai dai in baka, ba wai jira nike wani mutum ya bani wani abu ba. Ba ƙofar gidan wani mai kuɗi nike zuwa. Kai mai kuɗi kan ma kai fata ka gani ƙofar gidanka dan sayan shi na je yi. Ina tabbatar maka sai dai in ɗaga shi kai zaka saida. To da mutunci na da kimata, na san yadda ake jin daɗi, na yawon duniya ƙasashe, na san ya ake a ji daɗi, ina da wadatar da halin da zan zanna in ji daɗi, in hau motar da nake so, in shiga gidan da nake so, in auri abin da na ga dama, in yi kwance in ji daɗi na na duniya in shi nake so, ba wanda isa ya zage ni. Amma da yake na san aiki ne na Allah, na yadda in zo in zanna kowane ƙazami ya zo ya kafa kyamara ya riƙa ai Yahaya Masussuka kahuri ne, in yi haƙuri in ƙyale shi saboda na san aiki nake yi na Allah. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah. Da za a tambaye shi a ce to Yahaya Masussukan nan wai da Allah nawa kake bin shi? Zai ce wallahi ko naira ban bin shi. To a duniya me ya taɓa yi maka kai dai kashin kanka? Babu. To a sanin ka mi kasan ya taɓa yi ma addinin musulunci? Addinin musulunci an yi shi da Ƙur'ani da Annabi Muhammad da sahabban shi kaf, da Ƙur'ani suka yi addinin musulunci har suka koma ga Allah. To ciki wa kaji ya rena cikin shika-shikan musulunci? Shika-shikan musulunci dama uku ne. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, su ne guda uku. Allah, Annabi, Ƙur'ani su ne shika-shikan musulunci. To ciki wanda kaga ya rena? Babu. Kawai matsalar da aka samu shine malaminka ya ce in aka bi Ƙur'ani kaɗai ba a zuwa aljanna. Shine kawai.
Babban magana ce.
Shine iyaka abin da ya gaya mashi kenan. Wai kwanan nan wani hito yana cewa wai isnadi shi ma yana daga cikin addini. Isnadi fa. Ka san menene isnadi? Isnadi shine a riƙa cewa an wane, an wane, wane ya anso daga wane, wane ya anso daga wane. Mutane ne za a jera sai a ce shi wannan hadisin wane ne ya anso shi daga wurin wane, daga wurin wane, daga wurin wane. Kuma sai ka tabbatar ka ce waɗannan mutane wai ka tabbatar mutanen kirki ne. Shi kuma Allah ya ce mana Annabi Muhammad ya rayu da mutanen da har suka gama rayuwa bai gane munafukai ba ne. Allah ya faɗi ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Daga cikin waɗanda suke kewayen kunnan na larabawan ƙauye munafiqun, akwai munafukai, shine a'rabi. In aka ce a'rabi, a'rabiyun, wato balarabin ƙauye. In aka ce al'arabu, su ne kuma jam'in shi larabawan ƙauye. Ina fata an gane. Kamar a ce al'arab, su kuma larabawa kawai. Arabiyun misali, sai aka ce wannan larabawan ƙauye kenan banda na cikin gari, sai aka ce akwai munafukai. To maimakon ka ce iya na ƙauye ne munafukai, sai aka ce wa min ahlil madina, haka su ma 'yan garin akwai munafukai. Sai aka ce amma su fa na cikin garin nan maradu alan nifaqi, sun goge akan munafurci, la ta'lamuhum, kai annabi baka iya sanin su. To wannan annabi na raye fa, ga su tare da shi, Allah ce akwai munafukan da bai gane ba. Sai aka ce wai bayan an rasu ne sai aka tara wasu mutane aka riƙa cewa an anso wurin wane, wane ma aka ji ya anso wurin wane, wane aka anso wurin wane, wai su ne aka tabbatar aka ce to mutanen kirki ne, wannan hadisin bai karyatuwa, ɗaya yake da Qur'ani. Malam, a matsayin addini da abu ne da ake zuwa a dawo, ina iya jarabawa in bi. In na je can na ga abu ya zama matsala sai in dawo in gyara. Amma falan ɗaya ne in ka sake ka tafi lahira ka je ba a dawowa a gyara aiki. To ya za in bi wannan gadar zare wanda kawai aka shirya aka ce mutane ne, in bi waɗannan mutanen in je lahira ta ɓaci kuma ga ba a dawowa? Wallahi alarma wannan cece kucin da a ce ana zuwa a je lahira in an gaba ta yi ba a dawo, to zan.